أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'an wannan duniya mai albarka, muna wa kowa fatan alkhairi. Kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin hisabi da ramli da tauraron ɗan adam gaba ɗaya insha Allah. Insha Allah yau za mu kawo muku bayani ne akan burjin Jauza'a, akan ya yanayin ɗabi'unsa suke, mai ɗabi'ar hawa'i kenan. To, burjin Jauza'a shine burji na uku a cikin burjai 12. Yana da ɗabi'ar hawa'i. Ranar sa'ansa ita ce Laraba. Tauraron da yake juya shi a ɓangaren hisabi shine tauraron Ubarit, a ɓangaren ramli kuma Ijtima'i. Kamar yadda muka faɗa, ranar sa'a shine Laraba. Shi dai mai wannan burji yakan kasance mutum ne mai kaifin basira sosai. In dai ana buƙatar basira, to insha Allahu rabbi in aka samu mai wannan burjin, to an zo kankat. Sannan kuma yana da saurin fahimtar abu. Duk inda jarabawa ta kai ga wahala ko wani abu ya kai ga wahala ɓangaren karatu, to shi zaka ga baya wahal da shi. Eh, zaka jima kana karatu, zaka jima kana karatu akan abu, amma da an zo jarabawa, an yi jarabawa, sai ga masu burjin Jauza'a sun fi ka samun nasara. To wannan sai dai a haƙuri, wannan baiwa ce daga Allah. Kuma duk inda wani abu ya ci kurkuɗe a rasa gane shi, duk inda mai burjin Jauza'a ya zo, insha Allahu rabbi da ya kawo fahimtansa, to kamar an yi an gama ne. Insha Allah ko matsala ce ta kulle an rasa ya za a gano, to insha Allahu rabbi idan ya zo, to za a gano matsala. Sannan kuma wani lokaci idan wani aiki ya yi wahala, insha Allahu rabbi za ka ga da ya zo za ka ga an kammala. Idan kuma wato ainihin idan ya yi aiki, shi bai damu da sai an biya shi ba. Shi dai kawai fatansa ya ga ka yaba aikin, ya ga ka yaba ka ce ya yi kyau, bai damu da sai an biya shi ba. Sannan kuma mafi yawancinsu akan iya samun su marubuta ko kuma ƙwararrun 'yan boko ko kuma a samu shahararrun mawaƙa a duniya. Sukan haɗu da manya-manyan mutane su yi hulɗoɗin arziki da su tun suna ƙanana. Za ka ga manyan mutane suna son zama da su. Gashi mutum ne mai matuƙar son yabo, eh, suna matuƙar son a yaba musu. Ya fi son komai a ce nasa ya fi na kowa. Lallai sun fi son komai a ce nasu ya fi na kowa. Sannan kuma yana da matuƙar jiji da kai. Eh, suna da matuƙar jiji da kai, kuma ga su da kwarjini. Idan suka ce maka su 'ya'yan wasu ne, to sai ka yarda, saboda ƙiransu Allah ya musu ƙiran manyan mutane ko kuma 'ya'yan manyan mutane. Insha Allahu rabbi. Sannan kuma musamman kuma idan baka san sirrinsu ba, idan suka ce maka su wasu ne, to insha Allahu rabbi dole za ka yarda, saboda inda suka iya tsara magana, tsara bayani. Insha Allahu wannan shine bayani akan burjin Jauza'a. Insha Allahu mai buƙatar bincike ta ɓangaren akan rayuwa ko sanin burjinsa ko bincike akan aure ko akan sana'an da ya dace yi, insha Allahu rabbi za a iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi kamar haka: 09021 86 93 10, ko kuma a ɓangaren WhatsApp a 080 60 59 34 86. Sannan masu buƙatar zoben ɗabi'ansu na burjinsu na dafa'i da kuma jalabi da kuma zoben tauraron ɗan adam na samun tarin jama'a da ɗaukaka da alkhairai da sauransu, da kuma ko kuma na ismullahi al'azam mai aiki 101. To insha Allah masu buƙata duka za su iya bibiyan mu ta waɗannan lambobi. Waɗanda kuma suke buƙatan adireshin mu za su iya samun mu a cikin garin Kano a Najeriya, cikin birnin Kano a ƙasar Najeriya. Insha Allah rabbi in azo birnin Kano da local government, gidan Malam Sani mai ishiriniya, to insha Allah rabbi za a iya tuntuɓan ma'ana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.